بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Kamar yadda daman aka saba a ranar Asabar ne da Lahadi ake gabatar da diwani ko da Sahihul Bukhari. A yau kuma rana irin ta yau Lahadi ana Alfatahun Rabbani da kuma Sahihul Bukhari. To za mu ta wannan littafi na Taj Ilaihi Murid Tijani.
الباب الثاني
Yake cewa babi na biyu
في ذكر بعض الأجوبة عما يعترض به على طريقة شيخنا رضي الله عنه.
shi wannan babi na biyu zai yi bayani akan ambatan wato wasu shashi na wasu amsoshi wanda aka bayar da su akan wanda yake itirabi, ma'ana yake bujira ko kace yake yin inkari akan ɗariƙa Tijjaniya, wanda yake yin inkari a kanta da irin abubuwan da masu inkari suke yi a kanta, to yaya irin amsoshin da aka bayar a ciki? Na
اعلم وفقني الله وإياك
shi ne yake cewa ka sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya datar da ni da kai.
أني ما ذكرت هذا الباب إلا رأفة بالمنتقدين على أولياء الله تعالى.
Ya ce shi ne littafin ban ambaci wannan babi ba, wannan babi na biyu sai tausasawa ga wanda suke muntaƙilai, su ne masu jinjinawa wanda suke yin inkari akan auliyawu, akan waliyan Allah. Tausasa musu nake su wanda suke yin inkari akan bayan Allah, waliyi mumini na Allah ka dinga inkarinsa kana ƙaryata shi. Ya ce to na yi wannan babi don tausasa musu da nake.
نعم، لأننا في غنى عن ذلك.
Ya ce domin mu ai mun wadata ga barin wannan, mu ba ma inkarin dukkanin wani abu, balantana wanda suke safuwar tsarkaka a cikin bayan Allah, balantana sahabbai wanda su ne mafi tsarkin halitta bayan annabawa. To ba ma inkarin su, mun wadata ga ba ma buƙatar wai a ce za a ba mu hujja a cikin tsarkin su, tun da dai suna tare da annabi to mun yarda da su.
لكون
Balantana wanda suke mabiyansu daga cikin wanda suka biyo su bi isani ila yawmiddin daga cikin auliya ko Ahlul Bait wanda su jikin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Su kawai mu ba ma neman a mana bayani ko a'a, kawai muna son su.
نعم.
Yawa duk abin da ya dangane zuwa ga annabi to wannan muna son sa kuma muna da kyakkyawan itiqadi a kansa. In dai ya dangane zuwa ga annabi muna da kyakkyawan itiqadi a kansa.
نعم.
Yawa daga cikin a'imma, daga cikin malamai, daga cikin manyan bayan aula, bayan Allah wanda suke auliya. Na
لكون الله سبحانه متكفلا بالدفاع عن أوليائه.
ya ce saboda faɗin Ubangiji, ya ce saboda faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda Ubangiji yana mai lamun cewa akan kariya ga su waliyai, Allah shi yake musu kariya.
قال تعالى في حديث قدسي:
Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin hadisi na kudusi, hadisi sahihi.
من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب.
Allah ya ce duk wanda ya gaba da wani masoyina to ina sanar da shi za mu yaƙi, in ji Allah, ni da shi, in ji Ubangiji. In dai kai gaba, wato kake gaba da wani masoyin Allah, to kamar kana sanarwa ne za ku yaƙi da Allah. Domin shi wanda yake mumini ba shi da komai sai Allah. Farko ma tukunna la ilaha illallah tana tare da shi, irin imaninsa da kaɗai ta Allah da yayi. To kai kuma sai ya zama da wannan kake yaƙi, kaga da la ilaha illallah kake yaƙi. Balantana mafi sharrin yaƙi ga musulmi Shine a ce kafirta shi. Babu mafi mummunan yaƙi irin wannan. To wannan duk mai kafirta musulmi, mutum ya ce la ilaha illallah kafirta shi, to wannan yaƙi kake da Allah ko kuma yaƙi kake da la ilaha illallah. Kamar yadda ya abu Usama, kaga a cikin shashin shugaba sallallahu alaihi wasallam aka faɗa, da ya ga wani wanda kafarai ya zo zai kashe shi ana yaƙi, ya ce la ilaha illallah inni aslamtu, ya ce la ilaha illallah ai na musulun, sai ya kashe shi. Kaga daga baya da aka zo gurin shugaba, shugaba ya ce yanzu bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi, bayan ya ce la ilaha illallah, to ya za ka yi da la ilaha illallah? Wanda Usama bin Zaidin har yake ce a ce sai gwamnati a ce a lokacin ma ina a wannan lokacin. Yawwa, shi yasa babu mafi sharri irin kafirta musulmi. Yawwa, man qala li akhihi ya kafirun faqad ba'a bihi ahaduhuma aw kama qala alayhi salatu wassalam. Duk mutumin da ya kalli dan uwansa musulmi, mutum ya dubi dan uwansa musulmi ya ce masa kafiri, to in shi bai zama kafirin ba, shi zai zama kafirin. To saboda haka, domin yaƙi ne da la ilaha illallah, yaƙi ne da Allah. Mutum mai la ilaha illallah ka ce masa ba musulmi ba, shi kuma dan wala al-ma'asi min amr jahiliyyati wala yukaffaru sahibu habir tikabiha, haka Imam Bukhari ya kawo. Yawa, shi sabo lamari ne na jahiliya, ba a san sabo, amma ba a kafirta mutum saboda sabo, ka ce masa kafiri, wannan ba a yi. Dan yana sabo ka ce masa kafiri, ko dan yana wani abu wanda bai kamata ba ka ce masa kafiri. In ya sabo ba shi a sabo yi, in bid'a sai ya zo da ita ka bar shi a mubtadi'i, amma ba dai kafiri ba. In dai ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya faɗi la ilaha illallah, ba dama ka ce masa kafiri, wannan an hana. To shi sa kaga yin haka yaƙi ne ga dan shi mumini ai masoyin Allah ne, ka dinga yaƙi da shi kana inkarinsa, a wannan bai kamata ba. Na'am.
نعم. وليس شيء ينقص من عالي قدرهم.
Yace domin ai babu wani abu da zai yi tauye daga girman alƙadarin nasu, su waliyan Allah wanda suka jingina da Allah, Allah ya jibinci lamarinsu, duk inkarin da za ka yi da irin duk sukar da za ka yi musu, babu wani abu da zai tauye alƙadarinsu, saboda girmansu ne, girma ne da Allah, girma ne da musulunci. Yawwa, sai dai kai ka yi wa kanka. Ya muje.
وربما أراد المنقص تنقيصهم فيزيدهم الله بذلك شرفا وكرامة.
Ya ce da yawa ma shi wanda yake tauye darajar auliya waliyan Allah ya dinga sukar al'ummar musulmi, ya ce yana tauye darajarsu kuma Ubangiji yana ƙara musu girma da ɗaukaka da wannan tauyewar da shi yake yi.
ولو أنصف المعترض لاشتغل بعيوب نفسه.
Ya ce da a ce shi mai inkari zai yi adalci, sai ya shagalta da aibukan kansa. Sai ka duba aibin kanka, to ka take aibinka kana nema ka hango na wani. Balantana inda jahilcin ma ya fi bayyana da rashin adalcin, wanda kake ƙoƙarin aibo gano aibin nasa tuni ya riga ya wuce ya gabata, wani ma ya yi shekara ɗaruruwa da wafati, amma kai tsallake kana aiwa na kaza. Haba mala, ka shagala da kanka mana. Yawwa, ba za a tambaye ka aikin wani ba, kanka za a tambaye ka, aikin ka za a tambaye ka. Ka shagala mana da kai aikin kanka da aibukan kanka, ka dinga ganin aibun kanka kullum, ka dinga kuka akan zunubanka, kana duba lamarin yaya aibin ya takaitawa ka akan sha'anin Allah da sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da za ka dinga duba zuwa gare shi kenan.
قال في جواب المسكت
Ya faɗa a cikin littafi Aljawabul Muskit
في الرد على من أنكر
tun radda alaman ankara ala Shekh Tijjani, a cikin raddi ga wanda yake yin inkari wato ga hadratul wilaya, shine Maulana Shehu Tijjani.
بلا تثبت.
Bila tasabbutin, nam.
للعلامة الفقيه سيد
Alfaƙi sai na Shehu Muhammadu Kansusi, Allah ya ƙara masa yadda.
قال: قال الشيخ عبد الوهاب الشعراني.
Ya ce Sha'arani ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda.
قال أخي عبد الدين:
Ya ce ɗan uwana wanda a fadaluddini ya ce
لو كشف للإنسان لرأى ذاته كلها عيوبا.
Ya ce shi da za a yaye wa mutum hijabi, za a buɗe masa kansa, da sai ga shi ga baki ɗayansa aibi ne. To wanda haƙiƙanin ka in ka duba kana cikin aibobi, haka take aibin kanka ka dinga tsinkaye akan aibin wani. Wato kai ka gama da zunubanka kenan, ka gama da aibukan kanka, kana ganin ka gama da Allah, yanzu bari ka tsinkaye ka dinga duddubawa cikin aibobin halitta kuma. To kaga wannan ai bai yi ba, ka shagala da kanka. Yawwa, ka shagala, ka yi ƙoƙari ka gyara kanka, kaga cewa tsakaninka da Allah ya kyau. Kana fama da nafsu, nafsu duk ta yi ma ta riga ta ɗaɗɗaure kamala, ta jefa ma girman kai, ta jefa ma ganin kai, ta jefa ma hassada. Kuma so da yawa yanzu kamar irin wannan aibobin na nafsu suna shigan mutum, mutum bai sani ba. Za ka samu mutum cikakken hasidi ne, amma da za a tambaye shi bai san ma hasada yake yi ba, a bai san hasada yake yi ba. Yawa yayin kaga mutum Allah ya masa wata ni'ima, a ani ba na kowa sada, amma kuma ta baya kuma kana ɗan gigirarsa, kana ɗan kai masa tsara da baki, a rabu da su, abin da suke duk ba dan Allah ba ne, mun gaya musu dai na ruwan kaza. To a taƙaice fa hasada ce abin na a cikin nan, ko kuma girman kai, ko kuma makamancin haka, ko kuma haƙƙin kanka ma, haƙƙin da Allah ya ɗora ma na ‘yan uwanka, na iyaye da sauran maƙota da ‘yan uwa musulmi, baka gama ba da shi ba. Balantana a zo haƙƙin Allah baka gama da shi ba, balantana a zo haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake kanka, duk baka gama ba da wannan ba. Ubangiji yana neman ka da wannan, dan akwai haƙƙin ma da kanka ake nema ka bara akan kanka haƙoƙi, duk baka ba da wannan ba, amma ka danne ka rufe kana gano haƙoƙin mutane. Aba, ina aka ce ka gama da aibobin kanka mana. Yawwa, na'am, muje.
اجتمعت وضم بعضها إلى بعض.
Ya ce aibobi ne shi a cikinsa mutum da zai kula da kansa, aka tattara shashinsu zuwa shashi, fasarar surati insan, su ne sai suka haɗu suka zama kai ɗin gabaki ɗaya.
صارت سورة إنسان.
Duk aibobi ne a tare da kai, kai ɗan adam, amma ka danne kana gano aibobin wani wasu, balantana kuma wanda suka tsarkakan bayan Allah su kwake ƙoƙari ka gano aibobin nasu. Ina hasara fiye ga wanda zai dinga ganin aibobin waɗanda suke safwata halikin lahi, waliyan Allah, balantana sahabbai wanda bayan annabawa su ne mafi tsarkakar bayan Allah, ko kuma wanda suka biyo bayansu wanda ba kai zamani da su ba, amma ka ringa tsinkaye zuwa ga aibin su. Ai wannan an samu hasara a nan, ka ringa leƙan aibobinsu, kai baka tsaya ka shagala da aibin kanka ba. Na'am.
وفي التمهيد
Kuma a haka kuma ga mutum wani ma ka daina da awar sufantaka, wane mutum wanda shi sufi daman da'ima mai shagaltuwa ne ga gyaran ita wannan nafsin, saboda an nuna mar illan nafsin, an nuna masa mugun halinta, don ita nafsu kusan jan mutum take zuwa rabuwa da Allah da annabi. Kuma in ba ka yi wasa ba, nafsu sai ta raba ka da Allah da shugaba, alhalin kai baka ma sani ba, saboda irin binne-binnen da yake cikinta. Linnafsu aibun walil fu'adu aibun, saboda aibobinta sun fi dubbinai aibobin nafsu. Yawa ɗaya ne tak wanda bashi da nafsu, shine annabi. Manzo Allah shi kadai ne bashi da nafsu, shi gabaki ɗayansa haske ne. Zaka ji nan shi yana ga mana cewa duk duniya wa aka yi wa shaqqo ba annabi ba, aka buɗe ƙirjinsa wani irin aiki daga Allah, aka daman ƙirjin nasa wankakke ne, aka wanke, aka ɗauko dukkanin hikima da asrarun Ubangiji aka ɗura a cikin ƙirjin annabi, aka mayar aka ɗinke yadda ya tabbata cikin hadisi. Amma wanda ba shi ba, to yi ta ƙoƙari in ka ta sa'a nafsin taka ta suma, to an samu. To kai ba ko suman ba ta yi ba, kullum ƙara mata ƙarfi kake, ƙara mata ƙarfi kake, amma kuma ka take aibobin nafsinka, ka dinga nema kana gano aibobin wani. A'a, to ba a ce ai haka ba. Na'am.
وفي التمهيد لأبي عمر بن عبد البر بسنده.
Yace a cikin at-tamhid na Ibn Abdul Barr bi sanadihi muje.
أن بعض الأمراء سأل محمد بن واسع عن القضاء
Yace Wato wani shashi daga cikin sarakuna ya tambayi Muhammad bin Wasi anil qada'i, gaba da hukunci
والقدر
game da kuma kaddara, yaya kaddara take.
فقال له: أيها الأمير،
Sai ce, kai wannan sarki,
إن الله تعالى لا يسأل عبده القضاء والقدر.
ya ce shi fa Allah an ji alƙiyama ba zai tambaye ka akan wata kaddara ba. Yawwa, irin abubuwan da mutane suke kutsawa a ciki wanda ba zai amfane ka ba, Allah ba zai tambaye ka game da wannan ba. Yanzu kamar irin abubuwan da suke mutu shabihai a cikin kitabun lahi da sunnar annabi, kai ta kutsawa, me haƙiƙanin wannan, ya istiwa'i yake, ya kaza yake, Allah ba zai tambaye ka da wannan ba. Ka yi ƙoƙari abubuwan da suke wajibi ma na kanka ka fara sauke su. Ka yi ƙoƙari ka fara himmantuwa akan abin da suke farbu aini naka, wanda suke sun wajaba a kanka. Ka yi ƙoƙari ka gama fahimtar su ma kan ka je maganar wannan. To amma sai ga mutum ya zo abubuwa wanda kai ba zai ambe ka ba duniyan wala'ura, mutum ya ta kwakule a kansu. To ka ganin abin da ya ce kenan, yadda Ibn Abdul Bari ya ce Allah ba zai tambaye ka game da kaddara ba, innama
إنما يسأله عن عمله.
ya ce abin da Allah zai tambaye ka game da aikinka, to gyara aikinka. Shi Allah abin da yake duba zuciya da aikinka.
هذا
Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah ba ruwansa da surorinku, ko kai mai kyau ne ko ke mai kyau ce, ko kai mai kuɗi ne, ko ka tara dukiya, ko ka yi kaza ko baka da shi, Allah ba ruwansa da wannan, baya duban wannan. Abin da yake duba yaya aikinka, in dukiyar ya baka ya sarrafa ta, in kuma ya jarrabe ka ya kai haƙuri, ya ka tafi da wannan jarrabar da ya ma. Sai kuma zuciyarka, yaya Allah da manzon Allah yake a cikin zuciyarka, ya tsarkin zuciyarka, sai aikinka. Amma duk wasu surarka da menene, Allah ba ruwansa nan, ko jama'a ka ko girmanka ko sarautarka ko mulkinka, Allah ba ruwansa da wannan. Kawai ka zo masa da zuciya kwakwatacciya, ka zo da aiki mai kyau. In kai mai mulki ne, in kai menene dai, yaya ka aikinka, duk wannan ba zai ba shi yake kawo kima gurin Allah ba. Wani mulkinka, wani tarin dukiyarka, wani menene, a'a, ya kake da annabi, ya kake jin Allah, ya kake jin tsoronsa, yaya ayyukanka. Shi yasa sai mun dinga kiyayewa. Yawwa, kada ya zamo abubuwanmu da muke faɗa ya zamo iya harshe ne kawai, a'a, ya zama aiki, ya zama aiwatarwa, muna cikin ayyuka. Idan muka duba za mu ga shehunmu nan, Shehu Aliyu Harazimi, ya fi tafiya ɓangaren aiki akan magana. Aiki. Shi yasa kullum nake faɗa da yawa in na je maulidi nake faɗa, in ce ni a guri na maulidi kala biyu ne. Na farko shine wanda muke tara balau-balau duk shekara mai maulidi, mu karanta alkur'ani, mu karanta sirar shugaba. Abu na biyu, yaya kuma muka ɗauki koyowar manzon Allah muke ɗabbaka ta, ya muke ɗabbaka aiki da abin da muke karantawa na sunnar annabi da lamarin shugaba cikin zahirinmu da baɗininmu. Wanda damu wannan shine sufanci. Yawa, koyi da shugaba a cikin af'alinka da ahwalinka da harakatunka gabaki ɗaya, zahirinka da baɗininka ya zama ya jawo cikin koyi da annabi, cikin miƙa lamari zuwa ga Allah ga shugaba. Na'am.
هذا
Wannan kenan.
والمنكرون على السعادة الأولياء على ثلاثة أقسام.
Yaje su masu inkari ga waliyai an raba su gida uku ne. Duk masu aiki, masu inkari, masu musun, masu zazzagi ga janabi na auliya'u masu girma, an raba su gida uku ne.
قسم:
Kisimi, akwai kisimi na farko.
الحامل له على الإنكار مجرد التعصب والمكابرة والحسد والعناد.
Shi abin da yake ya ɗauke shi yake yin inkari ga waliyai, yake gagga musu maganganu, tsabagen ta'assubi ne da kuma girman kai da hassada da kangarewa. Kawai tunda bai dace da ƙungiyarmu ba ko wata ɗa'ifa mu shi kenan, ni ban yarda da shi ba. Ta'assubanci kenan kawai. Wane na Allah ne, wane mutumin kirki ne, a'a zai ƙaryata saboda ba a cikin ɓangare kaza yake ba. Wannan kuma ta'assubancin ana samun safa a cikin kowa,
نعم.
a cikin kowa. Yanzu mu a cikin mu sai kaga wani in sai ka ja ce ma in baka ɗariƙa to kawai duk abin da za ka yi ƙarya ne. A ina aka ce haka?
In dai musulmi ne ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya zo da gaskiya sai a karɓa. Kai ko ba musulmi ba ne, in ya bujiro da gaskiya a ga gaskiya ce sai a ɗauka ita. Alhikimatu dalatul mu'min. To ba a san ta'assubanci. A wannan tunda ba ɗan gidanmu ba ne, mu ba ruwanmu da shi. To wasu abin da ya ja su zuwa ga inkarin auliya'u suke musu saboda tsabagen ta'assubanci ne. To wannan kaga sun bi nazga yahudiya kenan. Irin abin da yahudu suka yi bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan manzon Allah, sun san girman annabi, sun san kasaitan manzon Allah, sun san siffar annabi. Har Allah yana cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Sun san annabi kamar yadda suka san ƴaƴansu, amma da shugaba ya bayyana, saboda manzon Allah bai bayyana cikin su ba, sai suka yadda sun san gaskiya ne, suka take ba za a suka ƙibi. To me irin wannan yana bin tsarin Yahudi ne kawai, abu in ba ɓangare na ba ne, in ba wane ne ya faɗa ba, a'a. To wannan ka ai haka. To shine ce fa hadha la kalama lana ma'ahu.
هذا لا كلام لنا معه.
To me irin wannan ɗabi'ar, in ma wa'azi kake ba ruwanka da shi, wannan ba a magana da su. Domin me ya ce?
لأنه لو تليت عليه التوراة والإنجيل والزبور والقرآن ما رجع عن إنكاره.
Wannan da a ce za ka karanta masa gabaki ɗin littattafan Allah, a Taura, Injila, har Ƙur'ani, ka ba shi hujja, ba zai yadda ba. Shine can wato wannan Wali Umar yake cewa fa kana inkaruhum bi daba'in wa tab'u la hukuma lahu fi shar'i. Kawai shi inkarin su suna yi ne da ɗabi'a. Ai wani babban wali ne har ya sadu da manzon Allah, sai ka shi abin da zai suranta, a'a, ya za a ce an ga shugaba? A shi da hankalinsa zai wannan inkarin. Kaga wannan ba magana a kansa. Wannan ko me za ka ba shi na hujja ma ba zai yadda ba. Wannan kaga irin wannan, ƙyale shi. Ga jahilci, ga rashin adalci, to wannan ka ƙyale shi. Shine Imamu Shafi'i yake cewa ban taba munazara an yi magana da jahili ba sai ya ci nasara a kaina. To shi duk abin da aka gaya masa ba zai yadda ba, sai ya karyata. To na farko kenan. Muje.
وقد قيل:
Kamar yadda aka faɗa.
كل العداوة قد ترجى إزالتها إلا عداوة من عاداك من حسد.
Wannan baiti na Imam Shafi ne ce duk wata adawa ana sa ran za ta iya koma soyayya a kusar da ita. Ya ce sai dai kin wanda yake kin ka dan hassada. In hassada ce da wuya ga ta tafi. To yawanci irin wannan masu inkarin yawanci akwai hassada a ciki. Na'am.
وقسم الحامل له على الإنكار الدفع عن الدين الحنيف.
Muji. Da kuma wani kisimi na biyu kenan, su abin da ya ɗauke su akan inkarin auliya'u, wato in kaga sun yi inkari to suna yi ne wato don in sun ga sun yi inkari akan abu, suna yi ne da niyyar kare wato ita hanya, ko ka ce addini ko kuma hanyar. Tunda harkar yanzu misali harkar sufanci ai hanya ce mai kyau, an kafa harshasinsa ne akan wato koyi da ɗabi'u na annabi. To in kaga suna inkari suna ƙoƙarin tsarkake hanyar ne, shine sai su yi musun abu.
وهذا يشترط فيه أن يكون عالما باختلاف العلماء،
To shi fa amma wanda yake da wannan na biyan, an shar'anta dole sai ya san, sai ya ƙoshi cikin ilimi, dukkanin wani saɓanin malamai ya san su akan kowace mas'ala. Duk mas'ala in ka ɗauko masa to zai bibiye ta, ya san irin saɓanin da malaman suka yi a kanta, kuma ya san murƙa kowane malami akan wannan abin, ya san abin da yake rajihi, ya san abin da yake marjuhi a kai. Mu je.
متبلعا من جميع العلوم،
Kuma ya ƙoshi da dukkanin ilimai,
عالما بمعجزات الأنبياء وكرامات الأولياء،
kuma ya san mu'jizozin annabawa wa karamatul auliya, ya fahimci sha'anin karamatul auliya, ya san daga inda suke asalinsu, ya san dukkanin abin da yake usu asalansu. Na'am.
إلى آخر شروطه المذكورة في سرية الجيش وغيرها.
Zuwa ƙarshen sharaɗin shin yin inkarin, kamar yadda ya ambace shi a cikin Sariyatul Jaish wa gairaha da wasu su ma daga cikin littattafai.
وهذا
Shi wanda yake da wannan
يؤجر على إنكاره.
to wannan shi in yi inkarin abu ma lada Allah zai bashi, saboda ga adalci gashi kuma ya san abin.
Yawwa, to wannan lada ma za shi ne wanda yanzu kamar can da Maulana Shehu Tijjani yake faɗa, yake cewa duk abin da na faɗa ku auna shi da mizani na shari'a, idan ya dace ku yi aiki da shi, idan bai dace ba ku ajiye shi. To an gama wannan aiki ne na kowa. Auna abu da mizani na shari'a sai da irin wanda wannan ne siffansa, sai wanda ya ƙoshi cikin ilimai, wanda duk wato in ka ɗauko masa mas'ala a duba ɗaya shari'a gabaki ɗaya ya ritsa ta zai faɗe ta, a harara ɗaya zai faɗe ta gabaki ɗaya, ruhinsa zai hadarto ta ƙoshi, ya yi abin da bai sani ba cikin sha'anin ilimai na shari'a to kaɗan ne, ya karanta ma ka samu. Akwai irinsu da yawa, akwai irinsu. Yanzu irin wanon sho Muhammad al-Khalifa, wansu Maulana Shehu Ibrahim, babban ɗan Alhaji Abdullahi, yadda su malaman suke faɗa irin tumbatsarsa cikin ilimi wannan, kamar irin Shehu Hassan Din, wanda ake cewa da shari'a galtafan musulunci ga baki na shari'a za su yi inda za su yi ga baki ɗaya a kan kansa zai iya shiftar su, wanda a cikin matsala ɗaya za su dubi shari'a gabaki ɗaya. In kuma can baya ne salafi irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad da sauransu, irin su Abu Hanifa, wanda duk abin da za su kama sun dubi shari'ar gabaki ɗaya sai su kawo ma shi, sun riga sun tace ma, sun feɗe, sun komai, sun ajiye ma shi. To wannan kadi sun yi inkarin abu, ballantana abin da ga sun haɗa a kansa sun yi inkarinsa, a to kawai ka bar wannan abin. Wannan in kaji sun yi inkarin abu to lada ma ake ba su cikin inkarin nasu. Yau kuma akwai irinsu. Na'am.
وذلك لأن المدعين لطريق السادة الصوفية كثروا واشتبه علينا الأمر.
Na'am. Ya ce domin masu da'awar tafarki na sufanci kasaru sun yawa. Sai me?
واشتبه علينا الأمر.
Ya ce kuma lamarin ya rikita a gare mu. Akwai masu da'awar sufantaka musamman a yanzu, amma ba su biyo kan layin shi sufancin ba. Fa wajaba.
فوجب التبصر والنظر في أمره.
To don haka dole ne sai an sa lura fa a cikin al'amarinsu.
فإن كانوا على
Yawwa, ba kowa za ka je shi kenan don kaga mutum da katuwar riga ko carbi shi kenan ka ce shi kenan wannan sufi ne, ka kai kanka za ka zuwa ga Allah ba. Akwai sharaɗi menene? Fa in kanu alal kitabi was sunnati fa humul awliya'u wa illa fa humuz zanadiqa almutashabbihuna
الأولياء زنادقة بالسادة الصوفية بسلب أموال الناس.
lisalbi amwalin nasi. Idan kaga mutum yana kan gwadabe na ƙur'ani, yana kan sunnar annabi, zahirinsa da baɗininsa, yi da a wasu sufanci, to wannan sufi ne. Amma in ka gan shi ya saba wa koyarwar Allah, ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shau ya ce masu wannan wa'annan zindiƙai ne wanda suka yi tashabbihi da sufaye domin su dinga ƙwace dukiyoyin mutane. Haka Shehu ya faɗa gashi. Saboda haka mutumin da zai zo yana cewa sallah hijabi ce, a yi lalata, a duk abin da aka ga dama babu komai, a saba wa Allah, to wannan mai yin haka zindiki ne. Wanda zai ce ba za a yi sallah ba, ba za a yi kaza ba, a yi shaye-shaye, a yi kaza, a zakiwa matan mutum ne zakiwa matan da ba tasa ba, shari'a yi watsi da shari'a, mai yin haka zindiki ne, zindiƙanci ne. Saboda haka to sai an kiyaye. To duk sharaɗi, duk wanda aka ce wannan wani shugaba ne, duba gani ya yake da Allah, yake da manzon Allah. Kuma ka duba dukkanin shugabanninmu yanzu, almajiran Maulana Shehu Ibrahim wanda aka san su da Shehu, za ka same su dukkaninsu akan kitabu da sunnar annabi suke, ba za ga sun kauce ba, ba za ka samu mata iye irinsu ba. Na'am.
ولا يفرق بينهم وبين السادة الأولياء إلا من هو مستكمل لشروط الإنكار.
Ya ce wasu ma ba a iya rabewa tsakaninsu da shugabanni su waliyai sai wanda ya zamo ya cika sharaɗan inkari, kama ta ƙaddama, kamar yadda ya gabata.
وهذا لا كلام لنا معه أيضا.
To wannan ma ban da magana a kansu, duk abin da za mu faɗa ba da su muke maganan mu ba.
وقسم ليس مستكملا لشروط الإنكار.
Isimi na uku kuma shi ne wanda ya cika sharaɗan inkari, wanda bai cika sharaɗan inkari ba.
ليس مستكملا.
Shi ba malami ba ne, bai sani ba.
وغرضه من إنكاره الرجوع إلى الحقيقة متى ظهرت،
Shi in ka ga yana inkarin abu, yana ƙaryata abu, to yana neman gaskiya ne. Mata zaharar, duk sanda gaskiyan nan ta bayyana.
وهو المراد لنا في هذا الباب.
To duk wani faɗi da za ka ga an yi na umarni da kyan aiki da shi ake. Shi ne zai yadda. Shi wancan kome za a gaya masa ma ƙarshen ta yi watso maganan ma da za ka dafa kanka, kaga wannan ba magana a kansa, ya zama ya bi sunfin Yahudawa. Shi kuma wancan dama in kaga yana inkari, to lada ma ake bashi, ya san abin ne kuma akwai insafi, yana yi ne don tsarkake hanya. Shi wannan na ukun in kaga yana inkari, yana yi ne kana gaya masa kuma sai yadda. Shi yana yi ne in an faɗa abin kaga ya ƙaryata, bai sani ba ne, shi sa yake ƙaryatawa. Amma in an gaya ma gaskiya zai yadda, ya ce to duk bayanin da za mu yi da shi muke. To in baka shi daman wancan na farkon kaka yadda ka zama wannan, ya zama gaskiya baka karɓar ta yadda take. Na biyun kuma in ka kai baka ga haka ba, to zama na uku. Kai mai neman in an gaya ma gaskiya na yadda, shikenan, in dai gaskiya ce ka yadda, to shine na ukun.
وسيرى فيه إن شاء الله تعالى ما يجزئه عن إنكاره إن كان منصفا.
Ya ce to da sannu wato zai ga abin da zai hana shi yin inkari in dai mai adalci ne a cikin wannan littafi.
وقد قيل: إذا نظرت الأمور بعين الإنصاف لا بعين الشهوة والتعصب للمذاهب ظهرت الحقائق.
Na'am. Ya ce in dai ka duba al'amurka da idanuwa na adalci, ba da ido na shahawa ba, kai duba na basira ta hanyar adalci, ba wai ta hanyar duba na ta'assubanci ba, zuwa ga matafiya, to sai ka gaskiya ta bayyana gare ka, sai gaskiya ta dinga bayyana gare ka.
إذا تمهد هذا
Idan aka shimfiɗa wannan, fa aqulu, dan haka nake cewa alhamdulillah.